من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Almuharram, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Jihad, wato littafin da yake magana akan jihadi. Ana son a nuna ma cewa addinin Musulunci yana da nizam. Duk wani abu da zai yi, zai ce ga yadda za a yi, in ka yi ba haka nan ba, ka yi aikin banza. A inda mun ka aje, mun karanta dogon hadisi, hadisin Buraida, wanda Buraida ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai jagorantar da jagora na yaƙi, kwamanda na yaƙi, in Annabi zai jagorantar shi, Buraida ya ce sai Annabi shi mai wasiya karan kai ne da cewa ya ji tsoron Allah da waɗanda a tare da shi na musulmi. Wato manzon Allah zai ware kwamandan yaƙi shi mai wa'azi, ya yi mai nasiha cewa ka ji tsoron Allah, jagorancin da mun ka sa ka ba don ka fi saura ba, a'a, cancanta mun ka gani ta wani abu. Kun san a wurin jagorantar yaƙi ba ana kallon wahi imani ba, ba ana kallon wahi ilimi ba, a ana kallon wahi iya shige da hice, ya za a shiga da tawaga a dawo da ita lafiya, wa ya iya kai hari, wa ya iya dawowa. Ba irin na Bahaushe da yake cewa ni na ƙi gudu sa gudu ba, a'a, wannan wauta ne. Kuna fahimta? A abin da ake so dama, abin da yaƙi ke so, alkarru wal farru, ya zan mutum ya iya kai hari kuma ya iya tserewa. Mana in ka shiga wani rutsu da tawaga, ka ga alamar an yi muku ƙofar rago, to sai ka yi yadda za ka yi ka hito da su, ba don ka gudu ba, don a koma a yo shiri. Kuna fahimta? Ma'ana sai ka koma ka yo shiri. To bayan mun karanta dogon hadisin, sai kawo mana hadisin Abdullahi dan Umar. Yace wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da dan Umar. Dan Umar yake cewa wujidat imra'atun maqtula fi ba'd magazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An samu wata mata kasassa matatta, an kashe ta sashen yaƙuƙuƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sai an kaga gawan mace, fanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qatalin nisa'i was-sibyan. Sai Annabi yayi hani. Hanin mi? An qatalin nisa'i, daga kashin mata, wasibyan, da yara. Annabi ya ce to ka a koma kashe mata, ka a koma kashe yara. Ashe akwai addinin da yabba mata inci kamar addinin Musulunci? Mata in an je yaƙi, ko kafirai ne, ba za a kashe su ba. Abin da ke sa a kashe mace shine ta ɗauko makami ta taso ma. To yanzu kaga ba kashe ta kai ba, kariyar kanka kai. Wurin kariyar kanka in ka kashe ta babu laifi. Amma idan aka je aka samu yara da ba su balaga ba da mata, dukkaninsu za a tattare su wuri guda a matsayin ribataccen yaƙi, amma ba za a kashe su ba. Za mu zo mu ji, amma su mazaje ana da zaɓi, ko dai a ce an ribance su sun zama bayi, ko a ce mi, ko a ce dukkaninsu a kakkashe su. Ana iya yin haka idan an ga yin haka shine maslaha. Jagora na yaƙi shi zai tsayawa ya yi nazari, ya ga waɗannan da mun ka kama me ya kamata a yi musu, sun yi muna ta'addanci, sun yi kaza, sun yi kaza. Sai jagora ya ce to waɗannan in an ka bar su, addinin Musulunci ba zai samu izzar da ya kamata ba, kamata ya gaba ɗaya a kashe su. Shikenan sai a kashe su. Mazaje kenan waɗanda sun wa addinin Musulunci ta'addanci. Haka in jagora ya ga dama ya ce duk gaba ɗaya mu iyanta su cewa mun yahe musu, wannan zai ƙara jawo wasu cikin addinin Musulunci, sai a yi musu. To sai manzo Allah ya hana kashin mata. Amma kuna jin yadda ƙasashen duniya suke faɗa, suna cewa an taushe incin mata, kuma su sun ka taushe incin mata. Addinin musu, wallahi babu abin da za ka yi wa mace kamar ka kai ta ɗakin mijinta ka koya mata addini. Amma magana cewa za ta zama lauya, za ta zama ma'aikaciya wuri kaza, to ta yi mi? Duk wanda ta yi ilimi, in dai za ta zo ofis ɗin wani ta zama ita PA, to don Allah mata ka in wani.
Akwai matsala ko ba matsala? A'a, su mata wurin su daban, maza wurin su daban. Ba a son abin da zai haɗa mata da maza wuri guda. A ko Qur'ani za a karantawa, in an ka haɗa mata da maza an saba ma Allah. Don shi addinin musulunci yana da tsari. Don haka dai manzon Allah sai ya hana kashin mata, ya hana kashin yara. Wa arsala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam Mu'az bin Jabal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura Mu'az dan Jabal. Wato manzon Allah zai tura Yaman, sai annabi ya tace ya duba cikin sahabbai ne, sai ga wani matashin yaro, yaro ne matashi, shine Mu'azu dan Jabal, amma matashi ga shekaru, babba dattijo a ilimi. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'azu dan Jabal ila ahli Yaman, zuwa ga mutanen Yaman, mualliman, yana mai koyar da su matsayin malami. Kuna fahimta? Fa kanat wasiyatuhu lahu, wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallam gare shi ta kasance, ma'ana sai annabi ya tsaya ya kwada mai, innaka ta'ati qauma ahli kitabin. Ma'azu, zaka zo ma wasu mutane, mutanen nan ba jahillai na ba, suna da littahi. Saboda haka ana iya samun munazara, ana iya samun muƙabala, ana iya samun hiwar ilmi. Don haka ka shirya, innaka tati qauma ahli kitabin, zaka zo ma wasu mutane waɗanda suna da littahi. To in ka zo, fada'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, ka kiraye su zuwa ga bauta ma Allah shi kadai. In ka zo, tauhidi kawai. Ashe kaga fiqhu da'awa, in ka isu mutane na shirka, suna bid'a, suna sabon Allah, to babu ruwanka da bid'a su, babu ruwanka da sabon Allah, yanzu su bar shirka. In sun ka bar shirka shikenan. Irin zamanin mu, yan kasuwa da yan siyasa mafi yawa abin da ya dame su shine tsafe-tsafe a zo wurin bokaye. Wai boka zai baka wani lakani wanda shagon ka zai hinna kowa. Boka zai baka wani lakami da zaka samu mukami. Tsakaninku da Allah, in boka na da lakanin da aka samu mukami, yana barin kai ne nan cikin ragga? Idan mallamin cibbo yana da wata abu da ake rubutawa a yi kuɗi, tsakaninku da Allah yana zama ya fara ci maka sawo zabo mai kala kaza, ka sawo kaza mai kala, da shi ka sawo wa sharaba? Kuna fahimta? Don haka dai fada'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, ka kiraye su zuwa ga wato kadaita Allah shi ɗai ga bauta, wa anni rasulullah, kuma su yadda cewa ni manzon Allah ne. To wannan kalima fa ƙasar Hausa har yanzu ita abba a fahimta ba. Kadaita Allah shi ɗaya ga bauta, abin da fa aka nuhi da kadaita Allah cikin sunaye ne da siffofi ne, ya zama shi ɗai. Allah shine Razzaku. To ka ɗauka duk duniya babu mai iya azurta ka sai Allah. In ka ɗauka eh Allah yana azurtawa, amma wallahi ko su honorable wani in sun ka yadda da mutum yana azurta, shikenan mushriki haki. Ba mai iya Allah in ya so ya azurta ka, wallahi duk duniya in sun ki ba su iya hanawa. Kuna fahimta? To sai ka ɗauka cewa Allah shi ke azurtawa. Haka siffofin Allah ba a ba kowa irin wannan siffa, ka tabbatar da ya kaɗaita da irin wannan siffa. Menene ma'anar annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne? Shine ka ɗauka duk wanda ya kawo saƙo ba shi ba ƙarya ta ya ɗan fi wannan na. Don haka ashe in kai yadda cewa akwai wani suna ne Muhammadu Bakari, an kawo mai wani salati cikin wata takarda ta haske, musulmi kake ko arni? To anni rasulullah, su shaidar da cewa ni manzon Allah nake. Haka da'awar take, da'awar sunna ba yadda za a yi wallahi kai ma mutane daidai. In ka ji kana da'awar sunna da ɗan ɗariƙar ƙadiriya da ɗan Tijjaniya da ɗan shi'a da ɗan ƙalaƙato sun ka cewa na bai da matsala, wallahi ka san ba daidai kake ba. Tunda an ka tsangwami manzon Allah, an kai mai jiha'i, to dole sai ya zama duk wani da yake da karkatatta aƙida yana jin cewa maki ne kake, yana jin cewa shi yanzu baya son ka. Kai ba don kana da wata manuha ba, a jawo shi kakai don a tahi aljanna, amma shi kuma kullum abin da yake gani kana atakin ɗine. To haka zaka tahi da da'awarka, babu ruwanka da mai suka. Sukar mai suka ka tema tasiri, haka yabon mai yabo kashi ma tasiri. Nufaci Allah, in kan nufaci Allah, Allah zai taimake ka akan gaskiya, don zamanta gaskiya ba don yawan mabiyanta ba. Allah ya samu gane gaskiya. To ka faɗa musu wa anni rasulullah, cewa ni manzon Allah nake, ni dan saƙon Allah na garan aka amsa sako. Wallahi duk wanda ya sallah ba irin ta manzon Allah ba yayi wahalar banza. Dole ka koyi irin sallar manzon Allah. Duk wanda ya azumi ba irin na manzon Allah ba yayi wahalar banza. Duk duniya su taru su ce mu haka mun ka haɗa kai haka za a yi, wallahi wahalar banza ta, sai an yi irin na manzon Allah. Duk wanda ya yi aikin hajji ba irin na manzon Allah ba yayi wahala banza. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam bayan duk ya nuna musu yadda ake aikin hajji, sai ya ce masa bai khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku gare ni. Jabir dan Abdullah, hatta inda manzon Allah ya canci tsakwakwanin da zai ji jamra sai da Jabir ya haddace.
Sai wani ya zo ya ce a'a, duk da dai hadisi ya tabbata ga wanda manzon Allah ya ce ayi azumi, amma dai saboda haɗin kai ga yadda za a yi. Duk da hadisin manzon Allah ya nuna ga yadda ake sallah, amma dai ga yadda za a yi. Wallahi wahalar banza na bisa ga ka'ida ta man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aikin da babu umarnin mu, inji manzon Allah, an mai san mai abi ne, Allah bai ansa. Salati sai irin na manzon Allah. In ka shekara 100 kana salatul fatih, salatul nari, salatul tunajjina, ba wai ma kai wahalar banza ba, wallahi kashi Allah zai baka. Saboda Allah ya aiko manzon Allah ga salatin da ya aiko shi, kai ko kana da wani salati wanda ba wannan ba, tsakaninka da Allah ka ci gyaran manzon Allah ko baka ci ba? To wa anni rasulullah fa inhum ada'uka lizalika, in sun kai ma da'a ga wannan, ka tabbatar da sun ji tauhidi, tauhidi ya zauna, fa'allimhum bi anna Allah ta'ala aftarada alaihim khamsa salawatin. To ka sanar da su, ka koya musu, haɗa musu cewa Allah ya farlanta salloli guda biyar. Akwai salloli guda biyar fi kulli yawmin wa laila, a kowane yini da dare za a yi salloli guda biyar. Ma'ana ba ka maganar sallah sai sun gane tauhidi. Don mutum in ya shekara yana duki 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 dukin banzana, mutum na ya zo masallacin ku shi sallah, gobe kuma in kasuwa ta kiya shi wurin boka, bai da bambanci da Abu Jahal. In an shiga wata dawwama akai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya zo ma boka ya gasgasta shi ga abin da ya faɗa, ya kafirce ma abin da an ka aiko ga Annabi Muhammad. Mi an ka aiko ma Annabi Muhammad? Shine Alqur'ani. Saboda haka in ka san mutum boka na ko yana zuwa wurin bokaye, baka zuwa jana'iza tai, baka yi mai sallama, bai da bambanci da kowane kirista na unguwarku. Wato ƙasar Hausa da awa ƙasar Hausa tana da wuya, saboda za su buɗe ƙofar da suke so su rufe wadda ba sa so. Kuna fahimta? To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da inda ta yi daɗi da inda ba ta yi daɗi ba duk ɗauka aka yi, don na manzon Allah ko ina daɗi na, in ka ji baka ji daɗi ba kwakwalwarka ta juya. Amma a ƙasar Hausa zaka cimma Kirista kayi kure ne da mota ya ce Jesus, ka ce arnin banza. Ka cimma wani kai kure ne da mota ya ce Shehu ka adaje ni, in ka ce arni ya ce la ilaha illa, to mi bambancin su? Jesus da shi da Shehu Usman wahi matsayi? Yana cikin ulul azmi minar rusul. In an kire shi za a faɗuwa, wannan kiran nashi kafirci na. In an kira Shehu Usman min babu aula wannan abin ya zan kafirci. Da irin wannan na sai jahilai su to kun ga makiya Shehu Usman. A'a, kai dai jahili da baka gane tauhidi ba. Saboda haka don shi an ka kyamaci manzon Allah, saboda ya zo ya ce duk waɗannan allolin ba a kiransu, Allah guda za a kira. Sai sun ka samu manzon Allah karan tsana. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan addini. Don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta musu salloli guda biyar a kowane yini da dare. Fa inhum ada'uka lizalika, in sun kai ma da'a ga wannan, fa allimhum bi anna Allah aftarada alaihim sadaqa. Ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu sadaka. Wace irin sadaka aka nuhi nan? Ita ce zakka. Ashe zakka rukuni ce cikin rukunin addinin musulunci. Imani da cewa zakka Allah ya aiko manzon Allah da ita, wannan aqida ce cikin aqidun musulmi. Sai dai ya kamata ka sani akwai abubuwan da shi manzon Allah da an ka aiko ya fitar da zakka ya ce suna da zakka, duk duniya dole kowa shi yadda suna da zakka. To amma kuma abin da manzon Allah bai ce suna da zakka ba, ko ka zo kana ko baki ko bakin banzana. Don shi manzon Allah shi Allah ya wata ke wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Don haka abin da Annabi ya ce yana da zakka sai a fitan mai zakka. Abinda Annabi bai ce ba, ko wani yayi kurumbuɗi ya ce to muna gani, kana ganin mi makahon banza. Manzon Allah ka gani, in ya ce ayi sai ayi, in ya ce ba ayi ba ayi, in manzon Allah ya shiru shikenan. Kuna fahimta? Tuhazu min aganiyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Tuhazu min aganiyaihim, za a amso daga mawadata, wa turaddu fi ala fuqara'ihim, sai a mai suwa zuwa ga talakawa. Kun ga ba a barin talakawa da masu kuɗi, wai mai kuɗi kawai ya tashi hidda zakka ya ce ina mutanen masallacin ga, to ku yi layi ya ba wanga kaza. A'a, tukhazu min aganiyaihim, hukuma ake sawa, kai lokaci yayi na fitar da zakka Alhaji wane, saboda haka ka kawo zakka. Sai hukuma ta amso, maimakon don in an ka ƙyale ku da shi, maimakon shi raba muku miliyan goma goma, sai ya raba muku dubu goma goma, ku da wadan wani babu mai taimako iri ne. Wa ya taimaka to? In har mutum ya baka zakka ba taimakon ka yayi ba, kai ne ya taimaka, belin kai ne na yayi da wuta. Kamar yadda in mutum ya shekara 10 yana baka zakka, haka ɗaya babu lehin komi yana iya cire ka da cikin list, ko bai saba ma Allah ba. Wajen ƙasa Hausa in ka saba ba mutum zakka, in wata ya habbashi mutum ka ci wai ranar zakka ta yi kusa, to sai ya canza kai ya replacing ɗinka da wani. Bai saba ma Allah ba, bai saba manzon Allah ba. Ko ka zo kana tambayar minin wawa ne bana bai ban zakka ba, to wacce kai za a ba?
Kuna fahimta? Innamas sadaqatu lil fuqara, talakawa an kace, to sai a dibi wani talaka kai da an saba baka, sai an kaga wanda ya hika buƙata, sai a ɗauko a bashi. Kuna fahimta? Don haka dai sai a amso. To wannan ma ita gabar da yawa zaka ga musulmin da ba su fahimci matsalar zakka ba. Na taɓa bayani akan wannan matsala a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya fitar da zakka da gangan, to hukuma sai ta same shi. Shekara ta yi baka fitar da zakka ba, ni addalili? In bai da wata hujja ta faɗa, sai hukuma ta kwaci dukiya ta yi. In ta kwaci dukiya ta yi, sai ta raba ta biyu. Misali, mai kuɗi na ya mallaki naira biliyan 1. Nawa ne zakkan naira biliyan 1? Naira miliyan 40. Sai a cire ne, kuna fahimta? Sai a cire naira miliyan 40 cikin biliyan ɗi ne guda, sai a aje. Bayan an aje waɗannan sauran naira miliyan 960, sai a raba su biyu, sai a bashi rabi rabi, sai a gama a raba ma talakawa. Wannan abin tabbace ki a sunnar Manzon Allah. Abubakar As-Siddiqul Akbar haka ya ci gaba da yi. Na taɓa wannan bayani ne ga wasu suna ta rubutu rubutu wa iya wanga hukunci, sai a ce jahili kake, inda kana karatun hadisai da ka gani. Saboda haka ya kamata ya zama ita hukuma ta zakka ba hukuma ce ta wasa ba, hukuma ce da ake karfafawa a yi ƙoƙarin kwatowa, saboda mafi yawan masu kuɗi ba sa fitar da zakka sai waɗanda Allah ya ji kai. Amma da yawa yawan su abin da yasa ba su fitar da zakka, yake halal yake haramta. Mutum na ya tahi yayi tsahe tsahe ne ya tara kuɗi. Don haka in kana magana ayoyin zakka da hadisan zakka, gane kai ka ɓata lokacinka. Mutum na yayi sata, yake halat yake haram. To irin wannan sai ya ji cewa ba ma da shi haki ba. Allah ya sa mu ci dukiya ta halat. Don haka fa turaddu ala fuqara'ihim fa inhum ada'uka lizalika, in sun kai ma da'a game da wannan, sun ka yadda za su ba da zakkar dukiyoyinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iyyaka, ka shedinka, ina jama kunne kai tunka, wa kara'ima amwalihim, da zababbin dukiyoyinsu. Wato nan ana son kai yanzu da an ka naɗa kai ne sa'i na zakka, to in ka zo kakka dibi manya-manyan shanu ka ɗauke ke, kakka dibi manyan raƙuma ka ɗauke ke, kuma kakka dibi ƴan ƙanana ka ɗauko ko masu yunwa, tsaka-tsaka ake. Fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka shedin ka kai tunka da zababbin dukiyoyinsu. To ku diba yadda manzon Allah duk bayan ya faɗa ma Mu'azu dan Jabal wannan, ya ce wattaqi da'awatal mazlumi, ka kiyayi addu'a wanda an ka zalunta. Yanzu wannan manzon Allah na yan naɗa shugaba da kai ne ya tura shi a matsayin malami, alƙali, kuma sa'i na zakka. Mu'azu ɗan Jabal shekara ta 9 an ka tura shi Yaman bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu ɗan Jabal haka ya zauna ya ba da ilimi, ana ɗaukar ilimi gare shi, shine alƙali, shine malami, shi yake hukunce hukunce. Amma ga abin da Annabi ya ja mai kunne, ya ce wattaqi da'awatal mazlumi, ka kiyayi addu'ar wanda an ka zalunta. Sai ka samu kawai wani ya sha iska ya ce ai ba a wa shugaba mugunyar addu'a, sai a ce in ka haihu kawo hadisi, baka da rigima da shi. Ai in ka ji mutum na wa shugaba mugunyar addu'a dan bid'a, sai a ce a yanzu duk ba shi mun ka ce ba, faɗi hadisi inda manzo Allah ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a. In yayi shiru sai ka ce to la in dai dariƙa za ka shiga ka shiga, don can aka ɗauko abin da babu dalili. Kuna fahimta? Yanzu wannan ba shugaba na ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqi da'watal mazlumi, kake yayi addu'ar wanda an ka zalunta. Na sha faɗa muku wannan ita ce fatawar su Abdullahi dan Abbasin. Na sha muku ishara ku karanta Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam bijinin malamin tafsirin na Imam al-Qurtubi, irin su Abul Fida Isma'il ibn Kasirin, waɗanda sun ka kwankwaɗi ilimi ƙarƙashin faɗin Allah la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Dukkanin su sun haka fatawar Abdullahi dan Abbasin, sun ka ce dan Abbasin ya fassara ayar, cikin fassarar ayar ya ce mubahul liman zulima an yada uwa alaman zalamahu, ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi, sai dai wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri ya zama alkhairi gare. Don haka ba bambanci da shugaba da wanda ba shugaba ba, duk wanda ya zalunce ku kuna da iko ku yi mai mugunyar addu'a, ba ku saba ma Allah ba, ba ku saba ma manzon Allah ba. Abinda an ka hana ku hito na hito, abin da an ka hana ku shine khuruji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai Mu'az ya tambayi manzon Allah, to me illar addu'a wanda an ka zalunta da kake jamin kunne gare ta haka? Sai Annabi ya ce fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabu. Yadda hu al'amari yake, babu shamaki tsakanin addu'a wanda an ka zalunta da Allah. Bana Allah ya yi alƙawalin in dai wani zalunta ce an kai, to da ya ɗaga hannu ya kwaɗa min in taimake shi in kwato mai haƙƙi, Allah ya yi alƙawalin sai ya kwato mai. Sai wani ya ce ba a yi. Ma'ana kenan yanzu ana son a nuna ma in talaka dan uwanka ya zalunce ka kai mai mugunyar addu'a, to shi na Annabi ka tafa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabu. Amma in wani mai kuɗi ko wani mai mulki ya zalunce ka kai mai mugunyar addu'a, wannan yanzu ka saba ma Allah, kai Allah zai wa azaba, ba a wa shugaba mugunyar addu'a. Don Allah wannan adalci na?
Saboda haka babu bambanci, hukunce hukuncen addinin musulunci tare suke tahiya. Yadda za a hukunta wani haka ake hukunta wani. Alaman yajibul jihad, ga wa jihadi yake wajaba? Ba mun ce jihadi ba ga ka'idodi ne, to wai da wa da wa jihadi ya wajaba akan su? Yajibu ala kulli muslimin baligin aqilin, yana wajaba ga kowane musulmi amma ya zama baligi ba yaro ba, aqilin ya zama mai hankali ba ɗinkin daren sallah ba. Idan mutum uzuri na ɗiban ruwan la'asar na, to ba a sa shi jihadi saboda ɓanna zai yi. Yana iya yin kurari kamar zai kai ma abokan adawa hari ya jiyo dushi muku lebur kuma tare da shi kuke. Kuna fahimta? Don haka wajibi na gawa ga musulmi banda arni. Arne bai jihadi, don suna arnan za a jihadi, shi ma jihadi ne za a yi. Don haka koda yana da ra'ayi da ku yace zan taimake ku, sai a ce a in kana son ka taimaka mana wurin jihadi yadda da kalmar shahada, in ka yadda sai mu tafi wurin jihadi da kai. Kuna fahimta? Hurrun ya zama kuma ɗa. Kuna fahimta? Mina na gaba. Ya zama hurrin zakarin, ya zama ɗa ne kuma ya zama namiji, banda mace. Ba mun haɗa babu jihadi ga mata ba, to haka bayi, saboda bawa bai da ikon kai ne, ƙarƙashin wani yake. Ana iya sai an rubuta bawa an ce rana kaza za a hita wurin jihadi, sai ana gobe za ana da sahi mai gida ne ya laɓaɓa ya sai da sahi ko da za ku ta yi sai ku ga babu shi. Ba ku yi isti'idadi ba, ba ku da tattali, kun yi kwanto da shi, mai gida ne ya sai. Don haka dai banda bawa, kuma in bawa ya zo ya jihadi, inda ana bashi ganima in an samo, ko da ya samo sai mai gida ne ya anshi. Ashe duk inda kun ga addinin musulunci ya ce kaza za a yi, akwai wani hangen nesa da addinin musulunci yayi. Mala ce qadirin alal qitali, ko mai iko ga yaki, wanda yana da iko ga yaki. Ba ku samun wani wanda hukama shi kai ku tayi da shi wurin yaki, bala'i ɗaya zai zama muku. Ah, to yanzu kun tashi za ku yi tahiya mai nisa, mutum na da an yi tahiyar kilomita 2-3 hukaka kan mai, yanzu jidali ya samu sai kun ɗaukai. Ina maganar jihadi ga wanga? To ya zama qadirin alal qital, wajidin min al mali ma yakfihi wa ahlihi. Haka kuma ba maciyaci na wanda bai da gaba bai da baya ba. A'a, wajidin min al mali ma yakfihi wa ahlihi fi ghaibatihi, wanda yana da wani abu na dukiya wanda yake isa ta da iyali ne bayan ya tafi, bai zama mutane liability. Ce to gani ni ma da ni cikin jihadi ran kai daɗe, amma dai a bani ko 50,000 in bari gida, a bani 50,000 in sa aljihu, sai a ce to ai ka zama mutane ma jihadi kai ka kawo wa, ba wai baka za a yi ka bar wani abu gida ba. Kuna fahimta? Irin yanzu yadda mallamai kai, mallami za ka gayyatowa sai ya ce ma to akwai kuɗin jirgi dai na farko, kuɗin hotel. Ka diba sahabban manzon Allah dan Madina sun ka tashi har Tabuka ƙasa, dan Madina har Tabuka kilomita 600. Wai kai wai za a gayyato ka wai a baka kuɗin jirgi, a baka kuɗin hotel, a baka kuɗin da za ka bari. Tsakaninku da Allah wa abbe iya da'awa in haka aka da'awa? A'a, da'awa abinda aka so ka zo ka yi da'awa, bayan ka fara kana bayani haddasana fulan qala haddasana fulan, can sai ka ji jiwa ka kauce, can ka ji bulala, can ka ji kaza. Da'awa ta gaskiya kin, amma tsakaninku da Allah da'awa an kwanta cikin AC, duk wanda kabbarar da kuka yi wallahi ba a gano mai yi da gaske sai jarabawa ta taho. Kuna fahimta? Ya ah, to yanzu muna zaune honka na bugun mu ga AC ga komi, in ka tashi ka faɗa mota ko ka hau mashin kai gida, ba a gano wani ahlus sunnan gaskiya. Yadda ake gano ahlus sunna sai radda matsala ta faru an ka samu jarabawa. Gwamnati ta ce ta dakatar da karatun nan na masallacin Malam Musa Lukuwa. Murtala Bello ya ce wallahi ƙarya na shi zai yi. Wannan wallahi zai ka ji wani ya ce wallahi ni ko da ma ba tare da shi nake ba, sai mu ce to yi ta tahiya. Kuna fahimta? Ko wata rana ɗai sai a ji bam ya tashi, wani sati sai wani ya ce yayi tahiya bai nan. Wato ba a gano ahlus sunnan gaskiya. Kuna fahimta? Don shi Allah madaukake ke cewa hatta yamizal khabisa min at-tayyib, sai an yi tankaɗe da rairaya a gano waɗanda a tsaki, a gano waɗanda a tsakuwa. Haka ake a tankaɗe a rairaya. Ana wato abinda aka son ku gane, da'awa da kuke gani kamar wata hamada ta, ana tsakataya sai a cimma gudun wani sai a bar shi nan, ana tsakataya a cimma gudun wani sai a bar shi nan. Kuna tsakattahiya ana tare ana komi sai a cimma wani hadisi, sai wani ya je wannan yayi mai nauyi wallahi. Kamar hadisin da manzon Allah ka cewa in barawo ya tare ka ce ka bashi kuɗi kakka bashi. Sahabin ya tambayi manzon Allah in yayyake ni, annabi ya ce ka yaƙe shi. Wa'azi kawai za ka yi mai, ana tare motar ku ana hitowa da bindigogi wallahi sai a ji kana innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir. Wallahi su ma barayin hankalinsu sai ya tashi. Amma an tare mota an tadda bindiga a alba ga ce wayyo, sai a ce wallahi wanga dama ba ahlus sunnan ƙwarai na ba. To ire-iren waɗannan hadisan suna nan tsangame cikin littattafan sunna. Dole ya zama wallahi ahlus sunna ba matsoraci bane. Ko ka ji tsoro sai ka mutu.
Ko baka ji tsoro ba sai ka mutu. Don haka don Allah akwai mai tsere ma mutuwa? To abin da ya kamata ku sani cewa wajibi na mu yi riko da duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wanda yake da dukiyar da ka isa ta ishi iyalai ne lokacin da baya nan, lokacin da ya tahi. Amma wujubuhu alal muslim, amma wajabcin jihadi akan musulmi dunal kafiri, ba kafir banda kafiri, fawadihun, abu ne wanda yake bayyananne, bai ma buƙata sai an haɗa ma banda kafiri. Is annal jihada qitalul kafirin, yayin da jihadi yaƙin kafirai na, to za a yaki kafirai, aka maganar cewa kafiri ya taimaka muna. Wa amma wujubuhu alal baligi, amma wajabcin jihadi ga baligi duna sabiyi, banda yaro, banda yaro ba a zuwa da shi jihadi. Wali qauli Ibn Umar, saboda maganar Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da dan Umar. Dan Umar ya ce uridtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin, an gitta ni ga manzon Allah ranar Uhudu, wa ana ibnu 14 sana, ina dan shekara 14. Wai dan kusan da matasa annabi ya ciyar da wannan addini gaba. Kuma wallahi alamar da'awa tana ci gaba shi na ka samu matasan nan masu ɗagaggen wando, masu asawaki, masu taɓani ka hadisi. To akwai turnuƙu gaba kaɗan kenan. Don shi zaka ga duk inda yan bid'a suke da yan gargajiya, da an ɗauko maganar da'awar Malam Musa Lugo zai ce ai hatsabi baina yara na nan sun, wallahi dole yara su ɗauka, saboda gaskiya ta da ta wankin ɗan Kano ma akai maganar tsambare nan ya ɗan yi sauƙi sauƙi, nan ya yi zahi zahi. A'a, duk inda hadisin manzon Allah ya bi wallahi kunnakan kaɗai, kuma wallahi duk inda an ka kai ka nasara. Za ka sha kan ƙalubale farko, ka sha zagi, ka sha suka, ka sha tsangwama, amma wallahi yadda ka san wuta ba ta wa zinari komi sai dai ta ƙara mai walƙiya, haka jiha'in mai jiha'i da ɗumin mai ɗumi bai ma komi. Kai dai riƙe addini kuma ya zan Allah kake nuhi, Allah zai taimake ka. Ya Allah ka ba mu nasara a cikin wannan da'awa. Don haka mala ya ce wajabci ne saboda maganar ɗan Umar cewa an bijiro da ni wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ranar Uhudu, ina ɗan shekara 14, falam yujizni, bai halatta min ba, ya ce a hidda ɗan Umar bai isa ya tafi jihadi ba yana ɗan shekara 14. Summa urintu alaihi yawmal handak, an ka bijiro da ni wuri ne shekarar da an ka yaƙin handak, wa ana ibn 15 fa ajazani, ina ɗan shekara 15 sai Annabi ya halatta min, ya ce yanzu ka isa ka je yaki. Kenan wannan wata alama ce daga cikin alamomin da ke nuna mutum ya balaga. Wata alama ce. Alama ta biyu shine tsirar gashin mara ko tsirar gashin hamuce ko mafalki ko wasu alamomi da suke nuna wani ya balaga. Da an ka ba da shekara 15 nan ba ana nuhin dole sai yaro ya shekara 15 yake balaga ba. Ya danganta daga environment ɗin da mutum yake rayuwa. Zaka cimma yaro yana cikin jin daɗi. Misali in ka dibi yadda yanayin Larabawa suke, ba irin jikinmu suke ba. Za ka ga yaro matashi ya sai ka yi haka ka tsinke iyaka te sai a ce ma shekara te 18. Ka ce ma mutum tsutsugi Afirka a ce ma shekara te 50, ka ce wanga yanzu ɗan to rana ta kashe shi ga shegiyar ga. Ana zaune ɗaya ka ga mutane na hamma. Kuna fahimta? Duk wanda ka gani sai dai wanda wala sai wanda ya yi hankuri, amma haka al'amarin yake. Kuna fahimta? To kun ga wadata ba ɗaya ba. Don shi za ku ga in malamai suka zo wurin magana wace ya shekara nawa mace ka fara jinin haila, sai ka ga malamai sun yi ta saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Allah ya ji kan Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce babu ruwanmu da shekara, duk sadda mace ta ga jini irin jinin da ya tabbata daga sunnar Annabi jinin haila na ita mai hailata. Don Allah bai huta ba. Shi na Abdullahi dan Umar yake cewa sai ya halatta min. Wa amma wujubuhu alal aqil, amma wajabcin jihadi ga mai hankali duna gairihi banda wanda bai da hankali, fali hadis, saboda hadisi, wani hadisi manzo Allah ya ce rufi alqalamu an salasa, an ɗauki alƙalami ga mutane guda uku. Cikin mutanen nan annabi ya ce anil majanuni hatta yafiqa, an ɗauki alƙalami ga mahaukaci sai ya holko. Mutum na ya haukace tubura, an ɗauki alƙalami gare shi, ba a rubuta mai komi. Ashe ana ma ishara in ka gamu da mahaukaci ga hanya ka bashi wuri, saboda in yayi ma yayi mawa yayi ma banza, an ɗauki alƙalami. Ko kotu an haka shi, abin da ɗaya aka son a tabbatar suwa, shin mahaukacin ƙwarai na ko a'a da gangan na ya ari hauka. Da ta tabbata mahaukacin ƙwarai na yayi ma banza. Ashe kaga irin ƙasar Hausa zaka ga mahaukaci tuburan da ragga, kuma kaga naira ta yi da adda, kuma kaga wai an bar shi yana shiga kasuwa, yana shiga cikin mutane. To kaga yanzu wa an mahaukaci shi ko waɗanda sun ka yadda yana shiga cikin su. Saboda haka kawai rayuwa ta tana nuna mai ga wani nan ko icce na ya baka kaf, shikenan an gama. Kuna fahimta? Anil majanun, wato game da mahaukaci, wato mahaukaci sai ya halka. Wa amma wujubuhu ala rijal, wato wajabcin jihadi ga mazaje, ba muna maza ba, mazaje, dunan nisa'i banda mata.
Wato ko kana namiji, in mun ka diba mun ka ga labu labu hake kawan mace, to ba mu kosa ka cikin tsarin waɗanda za su jihadi. Jihadi ana son ya zama mutane suna da training, suna motsawa, ya zan in kattuma kana iya tsallaka gina, in kattuma kana iya hwadawa can, in an cimma wani rami kana iya tuma, amma da kyan ma haka tahiya ta haka. To ina maganar jihadi gare ka? Wallahi jama'a, dole Ahlus sunna wal jama'a dole ya zama suna da riyabatin nafs, suna da wani lokaci da za su rinka motsa jini, suna kai da komo, don watan wata rana sai wani abu ya faru. Ah, to yanzu ba ku da training, in an ka zo an haka muku hari, an ka kai muku hujumi, ya ma kun ka san yadda za a yi a hita? Ba ku sani ba. Akwai tactics na yaƙi, akwai abubuwa da ake yi don a tsorata. Ban ba ku labarin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ba. Idan annabi yana da tawaga ƴar kaɗan, akwai wanda yake ya hirgita gari mai yawa. Idan annabi ya san tawaga ta ƴar kaɗan ta, sai ya ce kowa ya tafi yayo itace. Sai kowa shi yo itace, sai an ta san magari, sai annabi ya ce mu yi zaman mu, ba mu shiga garin sai da asuba. Cikin daren sai annabi ya ce kowa ya koma can ya kunna ma icce ne wuta. Misali ku 100 na, kowane mutum guda ya ɗauki gunsun gumin icce an kunna mai wuta, garin sai su ga ga wuta can bayan gari, ko da suka leƙowa sai su ce wai waɗancan sun yi mutum 1000, don ko can an kai mutum goma goma naka jin wuta, ji wuta, ji kuma mutum guda guda na. Don haka ko da sahiya ka wayewa sun tsere, ko tun da can sun aiko ɗan sako, mu mun yadda da abubuwan ku, ku taho a yi sharaɗi, a yi kaza, a yi kaza. Wato ru'uba ake sawa. Amma yanzu ku diba ku ga yadda yan bid'a aka kai ma Ahlus sunna hari. Abinda aka so, dan bid'a na gamuwa da kai gabani ya hwadi. Amma dan bid'a na gamuwa da kai ce kai ku kun ka ce Allah na sama yaka, sai ka ce awo haka na, amma to yare na kake nan. Da ka ji an fara a yanzu ha ba bari za ka yi ana kawo hari kuna kariya ba, kuna cewa kaza, a ya zama yan bid'a in sun cinke ku zai ce Allah a sassafta a bari shi wuce. To yanzu ka samu wata miza a cikin addinin musulunci kenan. Wato kakka sake ya zama duk wanda ka rena manzon Allah to kakka ga girma ne, komi matsayi ne. Wallahi duk mai rena manzon Allah bai da girman komi. Amma kana ahli sunna wai ka game da dan bid'a karmaka Allah, to ina za a karmaka Allah? Yanzu son aka yi ma ya dawo ya bi manzon Allah, gyaran manzon Allah fa ya kace. Annabi ya kawo nashi, shi ko ya ce a'a bai yadda, ko ya yadda da na manzon Allah to kuma ya yadda da wani, yayi muƙarana ce da na manzon Allah. Don haka dai malam yake ce muna wajabci ne ga mazaje banda mata, wale hadisi Aisha, don hadisin Aisha ɗan gaban goshin manzon Allah. Aisha ta ce ya Rasulullah, hal alan nisa'i jihadun? Kadiba Aisha, ba wata mata, tarihi ya nuna ba a taɓa samu wata mata da ta yi ilimin ta ba. Karatu, kadiba irin gwarajin malaman da Aisha ta reni. Amma tare da haka tambayar manzon Allah ta kai hal alan nisa'i jihad, akwai jihadi ga mata? Ma'ana tambayar ce ma manzon Allah wadda ta yi hal alan nisa'i jihadun, akwai jihadi ga mata? In annabi ya ce eh, abin da take nuni a hita da ita, ita ma ta je ta yi mubaraza yadda kowa yake mubaraza. Kala sai manzon Allah ya ce jihadul la qitala fi, akwai jihadi amma babu yaƙi a ciki. Jihadin su ba yaƙi na ba, alhajju wal umra, hajji da umra shi a jihadin mata. To me illar da ta sa annabi ya hana mata? Kuna fahimta? Malamai suna ta istinbadat akan illa. Wato akwai abin da in annabi ya faɗa sai ya faɗi illatul hukum, akwai abin da in ya faɗa ba sai ya faɗa ba, sai malamai su ce saboda kaza. Daga cikin illolin da malamai suke faɗa sun ka ce saboda mace tana da rauni, ana iya zuwa kawai ta ga an sare wani, kawai ta azama mutane kuka haka da saboda mi? Saboda tana da rauni. Kuna fahimta? To kun ga irin wannan shi yasa sai a bar mata. In an ka tafi da mata wurin yaƙi, to za a aje suna, duk wanda an ka sare sai a kawo su su yi maimi, su sa mai bandeja, su ɗunke shi, su yi kaza. Su ma matan waɗanda suna da wato an ba su training, ba irin wadda kila bata saba da abubuwa ba kawai ta kawo muku matsala. A'a, ana tahiya ne da waɗanda za su kula da marasa lafiya. Wa amma adamu wujubihi alal marid, rashin wajabcin jihadi ga marar lahiya, wa ghairil wajidi, da wanda bai da abin da yake rikawa, wanda zai barin iyali ne, wali qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukaki da ya ce laysa ala du'afa, wato bai kasance ga masu rauni ba, raunana. Daga cikin masu rauni akwai irin makaho, akwai irin gurmu, akwai irin kuturu. Makaho in ya bi ku jihadi bai ja muku matsala ba, to ya ma ga waɗanda za a waɗanda su balle ya san inda zai sarawa. To tun harko ba azamai ba, in ya taso sai a ce don Allah akramaka Allah ka yi hankuri, Allah ya jarabe ka da rashin gani, to dan nan duniya kana da certificate na aljanna, amma in baka bara. Hadisul qudusi, manzon Allah ya ce, Allah ya ce izabtalaitu abdi bi habibataihi, Fasabara, idan ni jarabe mutun da masoya ne, yuridu ainihi, yana nuhin idanuwa ne. In Allah ya jarabe ka da makabta, Allah ya ce kuma in ka yi hankuri, Allah ya ce awwaltuhu minhum aljanna, zan canza mai su da aljanna. A jarabe mutum da makabta ya ɗauka abin da Allah ya kaddaro gare shi kenan, ya yi hankuri. Babu wanda ya ce makaho shi bara. Yanzu mutum na makabta ba sai ce wacce ma ce bayan Allah. Akwai makahi zamanin manzon Allah ko babu? Suna bara? A'a, makahin zamanin manzon Allah makahi na waɗanda suke gwagwarmaya da masu idanu. Kuma nan baya baya ma kun ga mufti na Saudiya gaba ɗaya Bin Baz, tun yana ɗan matashi yan makabce sai da ya kai sama da shekara 80 duniya, amma in fatawa ta rikice ma duniya da an zo sai ce ai matsalar tana littafi kaza, a duba kaza, a duba kaza, saboda makaho na idanu, amma zuciyar lahiya lau take. Don haka shari'ar musulunci bata ce makaho ko kuturu ko gurmu su yi bara ba. To me za su yi? Yadda kowa zai yi sana'a haka za su yi sana'a. Mu za mu taimaka musu. Kai, mun ga alama baka gani, don haka masallacin Malam Musa Lukuwa sun yi mitin, sun haɗa ma 'yan kuɗi, an tara ma naira miliyan 1, don Allah ka biɗi sana'a da haka kan mu koma jin kana bara. Amma tsakaninku da Allah, 'yan kun ka tara mai 50,000 ko 100,000, ku kun biɗi shi barbara, kwana nawa za su yi mai in yana da iyali? Don haka abin ƙwarai aka basuwa ahli sunna. In an ce za a infaki, sa hannunka cikin aljihu, tunda wallahi manzon Allah ya rantsuwa ce sadaka ba ta rage dukiya, duk abin da ka ciyar Allah zai lunka ma wanda ya hishi. Ana cewa a ciyar saboda Allah, sai ka lalaba ka ji naira 50,000 na gare ka, sai ka raba su biyu ka ba da 25,000, kaga abin da Allah zai yi ma. Zaka ga mun zo mun taru ga masallaci sama da mu 200 ko mu 300, ya kuke tsammani? Muna nan ɗai sai a ce ga wani dattijo can matsala ta same shi, gidan haya yake, lokaci yayi za a tayar da shi. Sai kawai in ce to ku layin sama na san sana'o'inku masu kai, Alhaji wani 50,000 zaka bai, wani 20,000 zaka bai, wani dubu ko kuma can 10,000 goma. Sai kowa ya sa hannu, sai a kammala, sai kawai kahin mu tashi sai a ce to do Allah adiba mai dan gida na miliyan 2,500,000. Ya kuka tsammani in wani ya taba sunna? Faɗa mai mari zai yi. In yana da gauni an ƙara mai gauni, in bai da gauni an shigo da shi. Amma mun taho mun nemi taimako an haɗa mai 10,000, kuma gidan haya zai biya. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Kuma wallahi abin da zai sa ka gano duk kukan da muka yi na babu kuɗi, in yanzu mun ka rufe masallacin ga an ka ce a ga wayar kowa, zaka sha mamaki. Zaka cimma mai wayar 100,000, 150,000, 200,000, shi na za a cewa ana neman ma wani taimako shi ba da naira 100, wai kuma sadakin aljanna na. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah ka gyara muna aqidan mu. Don haka mala ya ce rashin wajabci ne ga marar lahiya. Allah ce laysa ala du'afa, ba wajibi ba ne, bai kasance ga masu rauni ba, wala alal marda, haka marasa lahiya. Marda jam'u marid, marasa lafiya, mutumin da bai da lahiya, yana da wata matsala ta rashin lahiya, bai cikin waɗanda za suna yaƙi. Wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna harajun, haka waɗanda ba su samu abin da za su ciyar da iyalinsu ba, su ciyar da iyalinsu su bari, to ba su da laihi. Idza nasahu lillahi wa rasulihi, in sun tsantsanta biyayya ga Allah wa rasulihi, sun tsantsanta ikhlasin su ga biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin annasiha abin da take nuhi al-ikhlas. Kuna fahimta? Tsarkake abu, yin tsantseni, tsarkake abu, kayi abu don Allah, ya zama ka tsarkake rayuwarka, ka yi tauhidi ga Allah, ka tsantsanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga biyayya. Don shi cikin hadisi, in ba ku manta ba, Annabi ya ce addinun nasiha. Qulna ya rasul, qulna liman ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce addini nasiha na. Sai sahabbai sun ka ce gawa ya manzon Allah? Ya ce mi lillahi wa li rasulihi, ga Allah. Me nasiha ga Allah? Shine kayi tauhidi, ka tsarkake zuciyarka, ka bauta ma Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wali rasulihi, biyayya, ka tsantsana manzon Allah wurin biyayya, ba abin kowa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wali a'immatil muslimin, da jagorori na musulmi. Menene nasiha ga jagorori na musulmi? Shine inda sun ka karkace ka dawo da su ga hanya, ka yi musu nasiha. Kuna fahimta? Wa amatihim, da sauran al'umma musulmi, shine ka so musu alkhairi, ka so ma duk abin da kake so ga kanka, ka so shi ga dan uwanka. Ku diba duk wannan tsari ne nawa? Tsari ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ce wa amma adamu wujubihi ala ghairil hurri, amma rashin wajabcin jihadi ga wanda ba ɗa ba, wali anna la'abda mamlukun li sayyidihi, saboda bawa abin mallaka na ga mai gida ne, wala yastati'ul jihada, baya da ikon yin jihadi biduni iznihi, ba da izininsa ba. Ina ganin sai mu dan takaita nan, mun san yanayin dai da nake da shi, sai mu bi a hankali a hankali, insha Allahu karatu zai dawo daidai. Kawai zan dan yi ishara ne ga wasu 'yan abubuwa kaɗan.
Daga cikin abubuwan da zan yi ishara, duk wanda yake biyar darasin mu shekara nawa da sun ka wuce yana jin Murtala Bello yana faɗin akwai turar zambirni, yana faɗi yana maimaitawa. Tsakaninku da Allah, ta bayyana ko bata bayyana ba? To yanzu in dai gwamnatin tarayya da gaske ta kai, tsakaninku da Allah ya kamata ta yi wani abu ko bai kamata ba? Ya kamata a ce wannan mutum yana riƙe da ministan tsaro a halin da aka ciki yanzu, don muttaham na. Ta bayyana ko bata bayyana ba? Gwamnatin jihar Sokoto, inda gaske ta kai, ta bayyana akwai turzan birni ko babu? Ya kamata a ce ba a kamo su ba? Ya kamata a ce ba a yi bincike game da su ba? To ya ku al'ummar musulmi, ya kamata ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Wallahi gushewar duniya ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. A samu mutum guda musulmi a kashe shi ba tare da haƙƙi ba, rugujewar duniya ya yi sauƙi. Jama'a, ana zubar da jinin mutane ko ba a zubar da shi? Wannan yake nuna masu bata lokacinsu suna cewa wai sulhu da 'yan ta'adda. To 'yan ta'adda suna cikin birni, waɗanda addaji akwai waɗanda ka sponsor ɗinsu suna cikin gari. In ka ɗauke wanda addaji ka yi sulhu da shi, in 10 na sai su koma ɗaukar guda 100 su tura. Manyan turuzan suna nan cikin birni. Muna roƙon Allah, duk wanda ka taimaka ma ta'addanci, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk wanda ya ɗarme ma ta'addanci gindi, ko sama yake ko ƙasa yake, ko kuɗi gare ko mulki gare, ya Allah ka jarabe shi da abin da bai ima. In yana da nuhin tuba, Allah ka sa ya tuba. Ya ku al'ummar musulmi, dole mu tashi tsaye mu yi ta addu'o'i. Addu'o'in mu na ka sa asiri yana tonuwa. Yau dai ko kai dan Ubayyu shugaban mu na hukan Allah, ka san Bello Turji yana da masaniya game da abin da ka faruwa tsakanin shugabanni da 'yan ta'adda, don yana cikin na gaba gaban da aka hulɗar da shi. To sai Allah ya maci baki ne, don wallahi wannan addu'a ta talakawan Najeriya, addu'a ta bayin Allah. Ya kwaɗi lalle akwai turuzan birni, kuma ya faɗi suna nan yanzu haka, suna nan cikin Sakkwato. Kuma duk waɗanda ya faɗa, duk wanda yake bibitar harkokin tsaro ya san suna nan cikin Sakkwato. Su Kabiru Maniya, su Bashar Maniya, su Buhari, duk suna nan Sakkwato, kuma suna nan da gidaje. Mu abin da muka cewa gwamnatin jihar Sokoto ta yi ƙoƙari ta kamo su, ta yi bincike waɗanda adda alaƙa da su, don wallahi abin da ka faruwa kwanan ga gabacin Sokoto, to fa akwai matsala. Muna roƙon Allah ya kawo muna sauƙi. Ga Najeriya nan tana fuskantar wani ƙalubale. Muna roƙon Allah, duk bala'in da ya tunkaro Najeriya, muna roƙon Allah, Allah ka san waɗanda sun ka zalunce mu, Allah ka iza bala'in nan gare su. Allah, duk wani da ya shaƙe mu, Allah ka iza mai musiba. Ya Allah, duk wanda ka nuhin alkhairi ga mutanen Najeriya, Allah ka ƙarfafa shi ko ina yake. Abu na biyu da zan ce shine kira ne zan yi ga mai girma gwamna. Ba na'am ba, kira ne na musamman ga mai girma gwamna. Lokacin kamfen mai girma gwamna ya yi wasu alƙawulla. Cikin alƙawullan nan mai girma gwamna ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi sai ya bi ƙididdiga na dukiyar jihar Sokoto, wa amshe ta, wa an ka ba ita, wallahi in kuɗi kuɗi. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? Wannan alƙawali da mai girma gwamna ya, muna ƙara tuna mu mai girma gwamna, ga kuɗin mu nan na emergency education, wallahi ba a maishe su ba. Sannan wallahi jarabawa ta Allah ya jarabi mai girma gwamna, Allah yana son ya jaraba shi. Ga rantsuwa ya yi cewa sai ya kwato kuɗin nan, ga wasu manya kuma ƙarƙashin gwamnatin tarayya sun roƙi alhorma, yanzu ana son a gano da su da Allah wahi girma wurin mai girma gwamna. Dole a ɗau guda, rantsuwa da Allah sai ya kwato. Ga wani nan babba da jikka ya kwashe kuɗin ma'aikatan jihar Sokoto sama da naira biliyan 3. An yi hira da gwamna Tambuwal, ana horko horkon al'amarin. Ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce yanzu an tara nawa? Tambuwal da baki ne ya buɗa ya ce yanzu akwai naira biliyan 1 cikin akawun ɗin. To ko da gwamna Tambuwal ya jiɗa akwai naira biliyan 3 cikin akawun ɗin, tsakaninku da Allah ya kamata mai girma gwamna yana gani. Mun ga an wa wasu kwamiti, shin shi don mi ba a yi mai kwamiti? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce innama ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda. Sai manzo Allah ya rantsuwa ya ce wai mulla law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqadatu yadaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, adilin adillai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da inna ma adatu hasari, ya ce abin sani kawai abin da ya halakar da na gabaninku, ya halakar da na gabaninmu. Manzo Allah ce idza saraka fihim sharifu tarakuhu, in babba yayi sata sai a ƙyale shi. Mallamai na nan na cewa taba shi taba musulunci na. To musulunci ya sace ma mutanen jihar Sokoto kuɗi? Ku zo ku faɗa muna, musulunci ya sace ma ma'aikatan jihar Sokoto kuɗi? Manzo Allah ce idza saraka fihim sharifu tarakuhu, in babba zai ce da girman rawani ne da kaza. A'a, duk wanda ya taba dukiyar al'umma a kwato ta.
Wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda. Idan mai rauni yayi sata, mun ga masu rauni sun saci kuɗin jihar Sokoto, mai girma gwamna yayi kwamiti, duk wani kwamishina an amshe ki mota te, an yi musu kwamiti, sun zo sun gurhana gaban kwamiti, an mace su, ga wani babba nan ya kwashe kuɗi, kuma mai girma gwamna ya shiru, kuma yayi alƙawari, kuma yayi rantsuwa. Kai ƙarshe fa akwai maganar da mai girma gwamna ya wadda wallahi tana da tashin hankali. Kun san tashin hankalinta? Abin da ya ce, mutanen jihar Sokoto, ina yi muku rantsuwa da Allah, wallahi ba zan ci amanar ku ba, ba zan ba da goyon baya a ci amanar ku ba, wallahi duk inda hakkin jihar Sokoto yake sai an kwato shi. Tsakaninku da Allah, an kwato kuɗin emergency education? To ina rantsuwa mai girma gwamna? Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, wannan dukiya a kwato ta. Maganar taɓa musulunci ta, wallahi duk masu waɗin haka nan ƙarya ta su kai. In ko wani ya ce ba ƙarya ta shi kai ba, a kira Murtala Bello ya faɗa mana inda taɓa shi ya zama taɓa addinin musulunci. Wanda yawa musulunci hidima da kima ta da mutunci ne suna nan, wanda ya zalunci al'umma komi girma ne, babu babba babu yaro. Muna roƙon Allah, Allah duk wanda ya ci dukiyar 'yan jihar Sokoto, Allah ka kare shi ko ina yake. Ya Allah, in rawani gare Allah ka walwale rawani ne. Ya Allah, ka isan ma ma'aikatan jihar Sokoto. Jama'a, ma'aikatan nan cikin su wasu sun mutu, wasu ƴaƴan su na nan. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ya ɗauki waɗannan kuɗi, ya Allah muna roƙonka tun nan duniya Allah ka kunyata shi, Allah ka tozarta shi gaban mu. Muna jiran duk wani mallamin hwada da zai hitowa, oh wallahi taba shi, taba Shehu Usmanu kaɗi ba kuɗin mutane. Shehu Usmanu bawan Allah na, salihin bawa na, abin da ya yada addinin musulunci. Don haka ko don Shehu Usmanu ana to ya mai da kuɗin mutane. Mu babu ruwanmu da sarautu ne, in ma ana iyawa a ƙara mai sarauta, amma kuɗin jihar Sokoto ba mu barin daga. Wannan ina faɗi saboda akwai waɗanda ka cewa to ai wallahi ku bari Murtala Bello dakatar da shi Musa Lukuwa zai, wai don Allah ku kuna da hankali? Ku kuna da hankali? To ya dakatar da Murtala Bello, da Murtala Bello ya yi mi? Wallahi ai dakatar sheshe an samu matsala, sai in ce mutu bi gaize ku. Wato ita wannan da'awa wallahi wallahi in ba ku gode ma Allah ba, Allah jaraba ku ɗai zai yi, saboda duk abin da Allah kai yayi muku. Wato zaka gane haka in ka kalli yadda Allah ya ƙarfafa sahabban manzon Allah da sun ka riƙe gaskiya. Allah da kai ne ka ce waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nas fa awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Jama'a, abin da aka ce wa tsirarin masallaci, wasu ƴan tsirarun mutane, sai gashi masu wannan maganar suna cewa abu kaɗan muka jira mu roshe masallacin Lukuwa, mu roshe gidan Lukuwa. Yau masallacin nan da aka cewa za a roshewa, gidan nan da aka cewa za a roshewa, masu haɗin haka sai ga su suna haɗin ya sawo sarkin musulmi gaba cire shi zai yi. Ashe baƙo ya girma, baƙo ya girma ko bai girma ba? Ya Allah, muna godiya gare ka ga wannan ni'ima da kai muna. Wallahi babu wanda ya iya haka sai Allah. Yayi ma wa'azi da ranka da lahiyarka kana ji, kana cikin ofis ɗinka ka ji ana haɗin sunna sat, kana cikin gidanka ka ji ana haɗin sunna sat, watan azumi na tsayawa ka ji mutum na haɗin lumilu ko yayi jawabi, wani na can na guguniya, babu ruwan mutane da shi. Wannan ni'ima ta da Allah ya yi muna, in mun gode ma Allah, Allah zai ƙara muna. Abinda nika kira gare ku shine ku ɗebe kowa ga zuciyarku, ku nuhi Allah. Ku ɗebe kowa ga zuciyar, babu mai iya azurta ka sai Allah. Duk wani da ka ganin cewa to ai dun to na faɗa muku wallahi ko ƙaba gwamna ya gyara in yayi abin da ba daidai ba sai Murtala Bello ya dawo. Magana yayi masallaci yayi kaza, a yayi in yayi abin da alkhairi manzo Allah ya faɗa, man sana ilaikum ma'ruf fa kafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. Ku yi mai mukafa'a, in ba ku samu ba ku yi addu'a gare shi. In yayi alkhairi mu ce abin da kai alkhairi na, amma wallahi in yayi abin to don Allah mina na muka ta suka mallaman hada shekara da shekaru ba shi na muka suka su ba, inda duk an ka zo duk abin da suka yi da an dan sallame su sai ka ji an yi cet. To mu za mu zama irin su? Wallahi mutuwa ta yi sauƙi da mu ga an yi zalunci mu yi shiru. Don haka barin dukiyar jihar Sokoto cikin akawun ɗin wani, kuma ɗan jarida ya iya tambaya. Ya ce ma gwamna Tambuwal, to yaya an kai an ce akawun ɗin wani an ka buɗa? Tambuwal sai tona asiri. Ya ce eh to ai mai girma mai alhorma sarkin musulmi mun san an yadda da shi, to an yadda da shi, amma wallahi yayi yaudara. Wallahi yayi yaudara, sata ya sace kuɗin jihar Sokoto. Don haka mu abin da muka cewa ɓarawo suna ne ɓarawo. Don haka mai girma gona magana a yi ma wani ƙaton rawani ana yi ma wuru-wuru, magana wuru-wuru bata taso ba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.